Yahaya Masussuka yana da tambaya.
Na'am.
Dangane da waɗanda suke zuwa suna musuluntar da Kiristoci, tambaya ce, amma don Allah kar ai kuka. Tambaya ce kaɗai, amsa kawai za a bada.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke tafiya suna musuluntar da Kiristoci, suna ba su kalmar shahada. To tunda ana zuwa ana ba su kalmar shahada ne, mu dinnan ma wurin ku kafirai ne, haka 'yan ɗariƙa ma wurin ku kafirai ne. To kuna zuwa kuna ba da musulunci na ƙarya, suna kuna ba da kalmar shahada. To yanzu mu ma muna so ku musuluntar da mu. In za a musuluntar da mu, mu kuma wace kalma ce za a ba mu?
Gaskiya ne.
Shine tambayar da ke akwai.
Ƙwarai ko.
Mu duka dai, da mu masu bin Qur'ani da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, a wurin ku duka kafirai ne, amma bari mu tuna maku ma in kun mance inda kuka kafirta mu.
Haka yake.
Voice ne guda biyar, masu social media kak ku raba su. Kowane voice guda ɗaya ku bar shi inda yake, ku jera su ƙwara biyar, nan ne ma'anar za ta fita. Farko, kak ku ce ai 'yan bana bakwai ne, samari ne ke kafirta mutane, banda tsofi. Daga kan babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zan ɗauko maganar, dan shi ya ce gara Kirista ma da ɗan ɗariƙa. Haka ya ce. Ga voice na farko, ku saurara ku ji. Shine nake so in ji mu kuma wace kalma za a bamu, dan bai kamata ku je ku yi ta musulunta da Kiristoci mu ku ƙyale mu ba, bayan kuma gaba ɗayan mu kafirai ne a wurin ku. Laihimi muka yi mu ba za ku zo ku musulunta da mu ba? Saboda haka ku gaya mana kuma wace kalma ce za ku bamu. Su dai kalmar shahada ake ba su, to mu kuma tun da dama muna yin ta, wace kalma ce za a bamu?
Gare ku, 'yan ɗariƙa kullum.
Eh, 'yan ɗariƙa kullum sai sun yi ta. Bari mu fara ji dai tukun daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Voice biyar ne, kakku raba su, 'yan social media. Bismillah.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa ba ma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne shirki ba? Kun gane?
Kun ji na ɗaya ko? To sai mu je na biyu, dan ku ce ai yara ne ke irin wannan abin, ƙuruciya ce. A'a, daga sama muka ɗauko ta, haka karatun ya zo dama can, da haka aka yaɗa shi a ƙasa. Sai mu yi gaba.
Yanzu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunansu? Kafirai. In baka yarda da kafircinsu ba, kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yarda da kafircin kafiri ba, kafiri ne. Ko musulunci wasa ne? Ba da wasa ake addini ba. Tauhidi kenan. Wani ya ce wai an shige wannan wa'azin ka ci.
Kun ji wannan na biyu ko? To mu yi gaba, sai mu je kuma wajen 'yan Shi'a su ma mu ji me matsayin su a wurin ku.
Tsinannu munafukan Allah. Duk wanda ya ce dan Shi'a musulmi ne, shi tsinanne ne kuma munafukin Allah fasik. In dai kana da ilimi ka ce ma dan Shi'a musulmi, da ilimin ka kai ma kafiri kake.
Kun ji wannan ko? Wannan shine na nawa? Na uku kenan. Sai mu je na huɗu, sai a zo kanmu mu kuma a ji mu ma miye matsayin mu.
Dan Qur'ani yuna kafiri ne, arni ne, zindiki ne. In ya mutu ba a mishi sallah ba, a sa mishi likafani ba, a binne shi makabartar musulmi.
Wasu suka arne ne, kafiri ne, ba musulmi bane, ba kuma talla musulunci yake ba. Wannan Qur'anin da yake karantawa, jama'a da yawa suna guduwa da ita.
To kun ji hukuncin mu ɗaya da waɗannan, su kuma bari ka ji Kiristoci da masu matsayin su, ai kun sani ko a wurin.
Kai ko da uwarka ta durkusa ta aihi Kirista, in kai musulmi ne, ba kai ba shi, ba soyayya tsakanin. Haramun ne ka so shi a zuciyarka, haramun ne ka taimake shi, saboda musulunci ya raba ku. Ina fata mun gane.
To abin da muke so mu gane shine, tun da yanzu su waɗannan gabaki ɗaya mu ɗinnan a wurin ku kafirai ne, ku masu ƙarya sunna. Haka kuma 'yan ɗariƙa su ma kafirai ne a wurin ku, haka 'yan Shi'a duka kafirai ne, ga kuma Kiristoci. To yanzu su Kiristoci tun da ana ba su kalmar shahada, abun nan in dai gaske ne nake so, to mu wace kalma aka tanada wadda za a bamu in an zo musuluntar da mu? Ina masu musuluntar da Kiristoci? Ya kamata su ma Kiristoci in an zo tallata masu musulunci su riƙa tambaya, shin wannan musuluncin da aka kawo mana na Lakurawa ne ko musulunci ne na Allah da Annabi na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ya kamata dan ka a shaƙa ma mutum guba.
Ƙwarai ko.
Ya kamata sai ya tambaya ji, shin musuluncin nan da kuka kawo mana, kun zo ku ba mu kalmar shahada, to wani kalan musulunci ne? A buɗa shi mu ji, na Lakurawa ne Ko musulunci ne na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Gaskiya ne.
Saboda haka don Allah roƙon da nake yi tambaya ce, kada a yi kuka. Shi kuka shine na hana, amma zagi ban hana ba. Zagi duk wanda ka iya duniya, don Allah, wallahi ni a social media in ne kwana 3 ban ga sabon zagi da aka yi mani ba, ban jin daɗi, saboda na san akwai wata gaskiya da na ɓoye ban faɗi ba. Tun da dai aka gaya manzo Allah bakan magana, wallahi tallahi uwata ma da ta haifan da mahaifina, tun da suka kai ni makarantar Qur'ani, dama sun san an zage ni.
Ƙwarai ko.
Tunda wanda ya zo da Qur'ani Annabi Muhammad, an zage ko ba zage shi ba?
An zage shi.
Saboda haka ni idan ne kwana 3 ban ga sabon zagi ba, ban jin daɗi. Da haka shi zagi duk wanda ya, saboda duk wanda na rusa ma shago, shin don Allah idan bai zage ni ba, ga yamin wanda zai zaga?
Wallahi gaskiya ne.
Sai dai in dama ba zagi duniya, amma in dai ya zama ga wanda ya rusa maka shago, wa zaka zaga ba shi ba duniya?
Dole ne.
Da haka zagi shi na yafe duk wanda ya, amma tambaya banda kuka, roƙon da nake mutum da dan Allah kai ya kuka. Kawai a gaya mani mu yanzu wace kalma za a bamu da mu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a, tun da dai gashi na kunna muku duk kun ce mu kafirai ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai maganar mu kafirai ba, wanda ma bai yadda mu kafirai ba ne an ce shi ma kafiri ne.
Haka yake.
Hmm?
Haka ne.
To tambaye shi ne, mu yanzu mu ma muna son a taimake mu a bamu kalmar shahada nan mu musulunta, wace iri za a bamu? Ita dai kalmar shahada dama muna yi, karatun Qur'ani kuma dama mun haddace shi.
Gaskiya ne.
To yanzu musuluntar da mu muke so a yi, mine ne za a bamu na musulunci? Sallah kuma dama muna yi.
Ƙwarai ko.
To kalmar musulunci wadda za a musuluntar da mu ita muke roƙo a gaya mana ita, a shigar da 'yan ɗariƙa musulunci, a shigar da mu masu bin Ƙur'ani musulunci, a shigar da 'yan shi'a musulunci, sai mu ji wace kalma za a bamu a taimake mu da ita. Koko kafirtawa gangance mu aka yi mana? Cikin addinin musulunci akwai wasa?
A'a.
To tun daga farkon ɗauko karatun nan fa, tun daga wanda ya kawo da'awai muka ɗauko lissafin nan har zuwa yanzu, sun yadda cewa mu ɗin nan kafirai ne, da mu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a. Gashi ƙarar sun kafirta mu. Shine nake so yanzu mu kuma muna so mu musulunta, kan mu je gaban Allah a matsayin kafirai. A zo a bamu kalma, wacce ce za a bamu?
Gaskiya ne.
Banda kuka, kawai amsa. Ni roƙon da nake, ka za abin da yasa kan mutane su riƙa ganin banda imani. Misali mutum ya zo yana kuka cikin matan shi da 'ya'yan shi, su gan shi yana kuka, kaga ai za a ga kamar banda tausayi ina sa mutane kuka. Amma in dan zagi, wallahi ban jin komai.
Gaskiya ne.
Amma ni ba abin da na sa dokar kuka, in ka san kana da saurin kuka, ka tsallako jallayi don Allah. Eh, sai wanda ya san bai da saurin kuka. In ka san kana saurin kuka, da Allah ka tsallako. Amma in dan zagi da ashar, wannan ba komi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.